Tsaraba ne na yau shafin 30 daidai an gan shi. To ta ƙasa shi ɗaya ɗaya biyu uku huɗu biyar shida, za ka ga wani ɗige-ɗige guda biyu a tsakiyar nan ko ɗige-ɗige guda biyu, an gan su, an gan su. To shi ana magana tunda ana magana dare ne, yanzu muna cikin Ramadan ne, kwanaki da ake kiyamun laili, ake ta ake mai na ke mata sallan tarawih. Ga sunan, ga wani hadisi nan mai tsada, mai tsada, mai daraja, mai alfarma. Bismillahir rahmanir rahim. Yana an Ali bin Abi Talibin, an gaishe, radiyallahu ta'ala anhu. An karɓo hadisin daga Sayyidina Ali dan Abi Talibin, zakin mutan Madina. Annahu qala, ya ce su ila ne sallama, ya ce an tambayi Annabi Muhammadu da sallama an fada ila tarawihi, daga falalan sallan tarawihi fi shahr Ramadana, wanda ake cikin watan Ramadan. An gane, an tambayi Annabi kan falalan sallan tarawihi da ake cikin watan Ramadana. Fa qala, ya ce ya harjul mu'minu min zunubihi fi awwal lailatin ka yawmi waladatu ummuhu. Annabi ya ce wanda ya sallan tarawihi ranar farko ya fita daga cikin zunuban shi, ya kuma kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. An gane? Wafi ta saniya, a dare na biyu kuwa, wato dare, wato biyu ga wata, mutum ya tarawihi ya fi lahu wani walidaihi in kana mu'minaini, in kana mu'minaini. Wanda tarawihi dare na biyu, wato biyu ga wata, Allah azza wa jalla zai gafarta ma innan shi da baban shi. In dai mu'minai ne, musulmai ne, an musu gafara kawai take. Ran farko kai maka gafara, sauran kwanakin da sai darajoji kawai. Na biyu an ba innanka da babanka a musu gafara. Ba more ba, ba samu ganima ba. Filata salisati yunada malakun min tahtil arshi istanis al'amala ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika. An kai tarawihi ran 3 ga wata, Allah azza wa jalla zai sa mala'ika a ƙasan al'arshi ya kira ka, ya ce kai dai ka je ka ci gaba da tsarkake ayyuka, magana zunubanka da amin an ma gafara, ai a ƙara maka takidi, an gafata maka ɗin nan na ran farko, jiya kuma gafata ma innanka da babanka. Ai magana na nan ba manta ba. Kuma tarabiati a dare na huɗu kai in kai tarawihi lahu al ajri misla qira'ati at-taurat wal injil wal zabur wal furqan. A huɗu ga wata in kai sallar tarawihi, Allah zai sa baka lada kamar ka karanta littafin at-taura da injila da zabura da alqur'ani. Ran daren biyar shine 5 ga wata, in kai tarawihi a da wallahu ta'ala misla man salla fil masjidil haram, masjidil Madinati, masjidil aqsa. Wanda ya salla ran 5 ga wata na tarawihi, Allah zai bashi lada kamar yin sallah a masallacin Makka. Masallacin Makka lada nawa take da shi? Ladan sallah 100,000, ko wani riwaya ladan sallah 1,100,000, 1,100,500, miliyan 1.5. Ran 5 ga wata za a baka lada kamar kai sallah a ɗakin Ka'aba. Kowane sallah ɗaya kuma tana da sallah 100,000 ne. Misali sallah ɗaya da kai a Makka, ka zo baka samu jam'in ba, ka zo an sallama, kana wannan damuwan, kai sallan ka kai kadai, subahi ne, azahar ne, la'asar ne, magriba ne, isha'i ne, to wannan sallar da kai kai kadai ɗin nan ta fi na gida a Najeriya kai ta irin ta irin ta a so 100,000. Ba faraka 100,000 ba. In azahar ne kai azahar raka huɗu kai sallama, ƙara huɗu kai sallama, haka sai kai su 100,000. Kuma bai kai raka huɗu a masallacin Makka ba. To in kai sallah ran 5 ga wata, za a baka lada kaman kai sallah a masallacin Makka din kuma tare da mutane a jam'i. Haka za a akalla kuwa a wata Ramadana ba akalla a samu mutane miliyan 3, akalla a samu mutane miliyan 3. Sai ka lissafa miliyan 1.5 sau miliyan 3, rigirigi an baka aiki a cikin lissafawa. Kuma a baka lada kamar kai sallah a masallacin Madina, shi ma irin haka. Shi na Madina sallah 1000, ro bai da kaddasa shi ma sallah 500, kowane da jama'a a cikin su. Kaga shi ma a Madina shi ma ba ka samun mutane miliyan 3 inda duk lokacin azumi ne cika aiki. Baitul Muqaddasi su ma haka. Wanda ya sallan tarawihi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a daren 6 ga wata, wato mu nan akwai bambanci a wajen ilimi mu namu nan, a inda ke addini a rubuce, ran da wata ya tsaya rana ake fara tarawihi. Ran da aka ce ga wata ya tsaya na Ramadan, alhamdulillah an ga wata, ga wata, rana ake fara tarawihi. Yau ta daren farko.
Ran da kuma aka ce an ga watan Shawwal, to kuma yake Ramadan ya fita, shi ma ranan ba tarawihi. To amma nan saboda lokacin irin yanzu nan a nan yammaci ne da farko yanzu, to sai ake ta yi 1 ga watan da inda muke har yanzu. Ina ke cewa to ran 5 ga wata. Amma ga rubuta ko latest hamisa. To ne ran 5 ga wata. Jini muna ka muke yi. Ran 6 ga wata kuma wanda yi a da wallahu ta'ala sawaba man dafa bil baitil ma'muri wa lahu kullu hajarin wa madarin. Wanda yi sallan tarawihi ran 6 ga wata, Allah zai bashi lada kamar ya je dawafi a baitul ma'muri, kuma dukkan duwatsun duniya gaba ɗaya da kura da rairayi da yashi da filista na duniya gaba ɗaya da ƙwaya ƙwaya na siga da na madara da na gishiri za su dinga roƙon maka Allah gafara, Allah ka mawa na gafara, Allah gafarta mawa ne. Wa filati sabiyati, wanda kuma yi tarawihi a daren 7 ga wata, shine ran 7 ga wata, faka annama adraka Musa alayhi salam wa nasarahu ala fir'auna wa hamana. Wanda ya salla ran 7 ga wata na tarawihi, za Allah ya lada kamar ya riski Annabi Musa ne ya taya shi yaƙi ya kashe Fir'auna da Hamana. Wato nan abin da kake gane, sallan tarawih tana da falala na kowane rana, ga falalanta nan. Na daren takwas, wa filatin saminati a da wallahu ta'ala ma da Ibrahim alayhi salam. Wanda ya sallah ran 8 ga wata, Allah zai bashi lada adadin ladan da aka ba annabi Allah Ibrahim. Na Annabi Ibrahim yana nan, amma za a ɗibo lada mai yawa a taskan Allah, irin wannan ladan irin yawan shi a baka kai ma. Wa filati tasiyati, a daren 9 ga wata kuwa, faka annama abadan la ta'ala ibadatul nabi sallama dan ɗari. Wanda yi tarawihi ran 9 ga wata, za a bashi lada kamar irin ibadan da annabi can alamar zarri, za a bashi wannan ladan. Kuma ji annabin da falalar Allah da ramin Allah. 9 ga wata, 9 ga wata. Mulati ashirati, 10 ga wata kuma, wanda ya tarawihi yarzuqu Allahu khairar dunya wal akhirati, Allah zai tashi da alkhairan duniya lahira gaba ɗaya. Ibn hadith ashara, ran 11 ga wata, ya harju min ad-dunya ka yawm walad ummuhu min badan ummihi, ka yawm walida min badan ummihi. Ran da Allah ya sa zai je lahira zai mutu, Allah zai mishi gafara, zai koma bai zunubi ko kwara ɗaya, zai koma kamar ran da ya fito daga cikin mahaifiyar shi. Wa bilati sani tashara, wanda kuma ya tarawihi a ranar 12 ga wata, ja a yawmal qiyamati wajahu kal qamari lailatul badri, zai zo tashi kiyama fuskar shi da haske kamar wata ran daren 14. Bilati salasta ashara, wanda kuma yi tarawihi ranar 13 ga wata, ja a yawmal qiyamati aminan min kulli su'in, zai zo tashi kiyama yana amintacce, Allah zai tashi dukkan wani sharri da azaba da fitina da kunci gaba ɗaya na lahira. Bilati rabi'a tashara, wanda kuma yi tarawihi a ranar 14 ga wata, ja'atul mala'ikatu yashhaduna lahu annahu qad sallat tarawiha fala yuhasibuhu Allahu yawmal qiyamati. Wanda yi sallan tarawihi na ranar 14 ga wata, Allah azza wa jalla zai mutu mala'iku za su zo wajen shi, su mala'iku za su zo su ja mutum har zuwa gaban zatin Allah. Ya Ubangiji, wannan fa ya yi sallan tarawihin nan na ranar 14 ga wata. Sallah shi to kuje shi da aka aljanna ba hisabi a gare shi. Wannan kuma sallah bil ufilatin hamsata ashara, wanda sallan tarawihi ranar 15 ga wata, yusalli alaihi malakatu wa hamdatul arshi wal kursi, mala'iku na al'arshi da mala'iku na al-kursi za su dinga yin salati, ladan kuma shi ake ba su dinga yin shiga fara kuma. Filatin sadis ashara, daren wanda sallan tarawih ranar 16 ga wata, kataballahu lahu bara'atun najati minan nari wa bara'atud dukhuli fil jannati. Wanda sallan tarawihi ranar 16 ga wata, Allah azza wa jalla zai sa ba shi certificate na tsira daga shiga wuta da kuma certificate tikitin shiga aljanna. Wanda ya sallah ɗin nan ranar 16 ga wata, za ba shi takardu guda biyu. Ɗaya takardar nan ana ganin ta ce ka tsira ne, ba ka ba azaban Allah, ɗayan kuma na shiga aljanna ne. Madaran 17 wani tara wa filatin sabi'a ta ashara yudi misal sawabal anbiya'i. Annabi ce wanda sallan tarawihi ranan 17 ga wata, za a ba shi ladan annabawa gaba ɗayan su. Nasu na nan fa, ba kwatowa za a yi ba, a taskan Allah ne za a ɗibo adadin ladan da Allah ya ba su, kai ma a baka. Bulata sabi ashara, a daren 18 kuma, na da malakun malaka ji malaka, ya Abdullahi, inna Allah radiya anka wa an walidayka. Wanda ya sallan tarawihi ranar 18 ga wata, mala'ika zai kira shi, ya ba Allah ka shaida yau Allah ya gaya maka Allah ya yarda da kai, Allah ya yarda da babanka, ya yarda da mahaifiyanka, da kai da innanka da babanka, duk Allah ya yarda ku gaba ɗaya. Ga tarawihi ran nawa ga wata? 18 ga wata.
Bilati ta ashara, ran 19 kuma ga wata an kai tarawihi, yarfa Allahu darajatuhu fil firdaus, Allah ya daga darajar shi, za a kai shi mazaunin shi aljanna in ya je lahira, shine cikin aljannan firdausi. Mun samu na ciki. Filatul 20, a cikin ranar 20 shine ko daren 20 ga wata, wajen mutanen Saudiya da masu koyi da su irin wannan daren 20, mu kuma wajen mu ranar 20, yuɗi sawaban shuhada'i wa salihina. Mutum sallah ranar 20 ga wata za ba shi ladan ibadan shahidai da salihai gaba ɗaya. Kuma tana da 20 wanda kuma tana ranar 21, bana Allah lahu baita fil jannati minan nuri, za a gina mishi wani gida na aljanna, gidan na haske ne. Balatin ta wa 20, a kuma dare na 22 ko ranar 22 ga wata, wanda ya kiyamun, wanda ya sallan tarawihi a wannan ranar raka'a 10 yi ko 20 ko 30, ja'a yawmal qiyamati aminan min kulli dammin wa hammin. Zai zata shi kiyama Allah ya amsa da shi da dukkan wani bakin ciki na zahiri da na baɗini gaba ɗaya. Filatin sata salis wa 20, a cikin daren 24, daren 23, ma'ana wanda ya sallan tarawih a wajen mu ranar 23 ga wata, banan lahu lahu madinatun fil jannati, Allah ya gina shi gida a cikin aljanna, Madina birni sabuwa jiha musamman, da fili ne yanzu a gina ta a cika ta da gidaje da dakuna. Birni state za maka na musamman, na state ɗaya na aljanna ya faɗin duniya gaba ɗaya. State ɗaya na aljanna ya yi faɗin duniya gaba ɗaya. State ɗaya kenan ya yi faɗin duniya gaba ɗaya. Ubula ta rabi'a ta 20, wanda kuma ya yi tarawihi ranar 24 ga wata, ana ji na ranar nawa na ce a wajen 24 ga wata, amma wajen masu ito 23 ga wata, daren 24 kenan, 24 mu a wajen 24. Allah azza wa jalla ce kana lahu 24 da watan mustajabatin. 24 ga wata Allah ya ce a gaya maka, Allah maka alƙawarin addu'o'i guda 24, an maka alƙawari an karɓa, ka roƙa. Ka roƙa guda 24 ɗaya bayan ɗaya ka lissafa su guda 24 ranar 24 ga wata. Manya-manyan buƙatun ka lissafo su guda 24. Ranar 24 ga wata, ranar 24 ga wata, ranar 24 ga wata na Ramadan. Ranar 24 ga wata, ranar 24 ga wata. Gargata da kyau, na kowane shekara ne 24 ga wata Ramadan, 24 ga wata, 24 ga wata Ramadan, 24 ga wata Ramadan akwai ijaba, an maka alƙawarin ka roƙi manyan manyan abubuwa guda 24, an maka alƙawari an amsa an baka. Tun kamun ka roƙa an ce an baka. Saƙo daga Annabi Muhammad sallama, ka duba tafsirin da ke ce ma tafsir Tibiyan. Tafsir Tibiyan na 25, 25, yarfa Allah ta'ala anhu azabar kabari, wanda ya tarawihi na 25 ga wata, Allah zai ɗauke shi azabar kabari, ba shi ba azaba kabari shi gaba ɗaya, ba tambaya. Wala ta sati sun 20, a kuma daren 20, a wanda kuma yi tarawihi ranar 26 a wajen irin mu, da kuma daren 26 a wajen masu farawa a nan wata ɗaya, yarfa Allah lahu sawaba 40 aman. Wanda ya tarawihi na ranar 26 za a ba shi lada, daga lada a kai fadan Allah, za a ba shi lada kamar ya yi ibadan halwan shekara 40. Za a ba shi lada kamar ya yi ibadan halwan shekara 40 da rana azumi da dare kiyamun laili. Kuma ta sabiya ta 20, wanda kuma ya kiyamun laili na daren 27, daren 27 ne daren da ta kadari kenan, daren da ta kadari kenan. Ranar 27 ja'a mal qiyamati ala sirati kalbar il hadibi, zai zama tashi kiyama zai wuce sirati kamar wal mai tsananin haske. Wanda kuma ya tarawihi ranar 28 ga wata, ya fi Allahu lahu alfa darajatin fil jannati, Allah zai ba shi manyan manyan darajoji da manyan manyan mukamai guda 1000 a cikin aljanna. Na ran ƙarshe kuma na ran 30 ko daren 30, sun tarke nan daren 30 ko ran 30 ɗin, wanda ya wannan tarawihi a ɗahun Allahu sawaba alfa hijjatin maqbulatin. 29 ga wata, 29 ga wata, wanda ya wannan tarawihi 29 ga wata, za a ba shi ladan hajji 1000 kuma karɓaɓɓiya, ladan hajji 1000 karɓaɓɓu ranar 29 ga wata. Ya ci sa'a ya kai 30, to wanda kuma yi tarawih na 30, milatin salasina, ya ƙula Allah ya abdi, Allah ya ce ya kai bawa na kullum min simarar jannati, ya kai bawa na za a ci shiga aljanna, je ka ci ya itatuwan aljanna, wa ka tasil min ma'i sabil, Wakati sai min ma'il salsabil, je ka wanka da ruwan Salsabila, je ka wanka da ruwan Salsabila. Ayinan fiya tusamma Salsabila. Wa sharib min alkautar, je ka sha ruwan alkausara. Ana rabbuka wa anta abdi, ni ne Ubangijinka, kai kuma bawa na ne. Wanda yake da shi a rubuce ko ya samu takarda ga nan, wanda bai da shi ne ma a cikin su ya mallaka. Kai ma kuma yawan dubawa duk wanda rana ka sallan ka san cewa yau me za ka sama. Hadisi ne mai tsada, ko a ƙa'idan hadisai misali ali da ina da wuyan samu in ya shi hadisi misali ali ne, to bayan da zane aka rage fito hadisan shi ya fi sun fi na kowane sami wahalan samuwa. Hadisin ɗaya na Ali, to kamun ka same shi ka samu sauran sabbin ɗari ɗari ka zama. Ni kenan zai na ijtihadi daga zana.